Umaratu an Abdurrahmani an Abdullahi radiyallahu anhu qala ma ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama salla salatan bighairi miqatina illa salatayn. Wato tace ma ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, ban taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba yayi sallah ba a lokacin da muka saba yin sallah ba, illa salataini, sai ko salloli guda biyu. Jama'a bainal maghribi wal isha'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara a tsakanin sallar magriba wato da sallar isha'i. Wa sallal fajr qabla miqatina, sannan ya sallaci wato sallar asuba kafin lokacin da wato muka saba yin sallah, domin ita sallah ba a yin ta ko sai lokacin ta ya riga ya shiga sannan ake yin sallah ko. To ma'ana yayi sallar ne ba lokacin da lokacin ya riga ya shiga, amma ba lokacin da ya saba yin sallah a wannan lokacin ba. An fahimta? حدثنا عبد الله بن رجاء حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق عن عبد الرحمن بن يزيد قال خرجنا مع عبد الله رضي الله عنه إلى مكة. Mun fita tare da Abdullahi wato zuwa Makka. Sun maƙadimna jama'a, sannan muka zo wato Muzdalifa. Fa salla salataini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci salloli guda biyu, kullu salatin wahdaha bi azanin wa iqamatin. Kowace sallah manzo Allah ya yi ta ita kadai da kiran sallah wato da iqama. Wal asha'u bainahuma, sannan ya ci abinci a tsakaninsu. Su masallal fajra, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya sallaci sallar asuba hina tsala alfajr, lokacin da wato alfajr ya hudo. Qa'ilun yaqulu, wato sai a cikin akwai mai fada ya riƙa cewa dala alfajr, ai alfajr ya keto sanda manzo Allah sallallahu alaihi ya sallaci wannan sallar asuba. Wa qa'ilun yaqulu, a cikin akwai mai fada cewa lam yadlu alfajr, lam yadlu alfajr, ai alfajr ma bai keto ba. Su maƙala, sannan ya ce inna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi qala, yana cewa inna hataini salataini huwilata waqtihi ma fi hadha al-makan. Waɗannan salloli guda biyu an canza lokacin su a wannan wurin, al-maghriba wal isha'a, ita ce sallar magriba da sallar isha'i. Wala yaqdamu nasu jam'an hatta yu'tim, mutane ba sa gabatar da wato jam'i har sai sun tatsi wato raƙuma, sun tatsi nonon raƙuma su, shine yu'tim. Atamata da ake faɗa sallar isha'i ake mata wannan kira sallar. Ma'ana Laraba suna da wata al'ada, bayan sallar isha'i daidai wannan lokacin suna zuwa su tatsi nonon wato raƙumarsu, shi sa ake ce mata salatul atamati, an gane, sallar tatsa. Wa salatul fajr hadhihi sa'ata, da sallar asuba wato a wannan lokacin. Su mawqafa hatta asfara, sannan ya tsaya har gari ya fara wayewa, ya fara faifayewa. Sun maƙala, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna amiral mu'minina, wato sannan ya ce da a ce sarkin muminai a fadal ana asaba sunnata, da sarkin muminai zai zo yanzu, ma'ana zai taso ya to yanzu, to da ya dace wa sunna. Fama adri a qauluhu kana asra am dafu Usman radiyallahu anhu, ya ce ban sani ba zuwan Sayyidina Usman wanda shine halifa a wannan lokacin, ko maganar sa da ya faɗa ita ce tafi sauri, maganar sa ita ce wato mafi sauri, maganar Abdullahi bin Umar, ko zuwan sarkin muminai wato Sayyidina Usman bin Affana, ma'ana sun tauri a wannan lokacin. Alam yazal yulabbi hatta rama jamratul aqaba, bai gushe ba yana talbiya har ya jefi wato jamratul Aqaba yawman nahari, ranar sallah babba, ranar babbar sallah. Babu mata yudfa'u min jam'in, babin yaushe ne ake so mutum ya taho daga Muzdalifa. حدثنا حجاج بن منهال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق سمعت wato Amr ibn Maimun ya kuli, ya ce na ji Amr dan Maimun ya kuli yana cewa shahidtu Umar radiyallahu anhu salla bi jam'i subha, na halarci Sayyidina Umar Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi ya sallaci sallar asuba a jam'u wato Muzdalifa. Summa waqafa, sannan ya tsaya, fa qala innal mushrikina kanu la yufiduna hatta tatlu ash-shams, mushrikai sun kasance ba sa wato zuwa har rana ta huɗu, waya ƙulu da su ce ashirik sabiru, ashirik sabiru, ma'ana suna cewa ashirik kai haske ya kai dutsen sabiru.
Wa inna nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khalafahum, manzo Allah sallama ya saba musu, ma'ana kai haske, ma'ana rana ta fara hudowa kenan ko. Summa afada qabla an tatlu ash-shamsu, sannan wato su taho kafin rana ta huɗu, su bar Muzdalifa kafin rana ta huɗu. Babu talbiyati wat takbiri inda nahari hina yarmil jamarata wal irtidafi fi sayri. Babu hukuncin talbiya da kabbara gadatan nahari, sakashe garin ranar layya, hina yarmil jamrata, lokacin da yake jifan shedan jamratul Aqaba, wal irtidafi fi sayri, da kuma hukuncin goya mutum a bayan dabba a halin tafiya, ma'ana kuturna a halin tafiya. حدثنا أبو عاصم الضحاك بن مخلد أكبرنا ابن جريج عن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم أردف الفضل. من الله صلى الله عليه وسلم يا كترني سيدنا فضل بن عباس، فأكبر الفضل أنه لم يزل يلبي. فضل ya ba da labari cewa bai gushe ba yana yin wannan talbiyar hatta wato ramal jamrata, har ya jefi jamra, wato ya jefi jamratul Aqaba ɗinsa.
حدثنا زهير بن حرب حدثنا وهب بن جرير حدثنا أبي عن يونس الأيلي عن الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما
أن أسامة بن زيد رضي الله عنهما كان ردف النبي صلى الله عليه وسلم من عرفة إلى المزدلفة. Usama dan Zaidin ya kasance abin kuturnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato tun daga Arafa har ya zuwa Muzdalifa. Summa ardafa al-fadla, sannan da aka je Muzdalifa manzon Allah sallama sai ya kuturni, ya wato ya goya Fadl bin Abbas min Muzdalifati ila Mina, daga Muzdalifa zuwa Mina. Qala, yake cewa fakilahu ma qala, kowannen su ya ce da Fadlu da Usamatu bin Zaid da Fadl bin Abbas dukkan su sun ce
lam yazalin nabi sallallahu alaihi wasallama
yulabbi hatta jamratul Aqaba. Manzo Allah sallallahu hatta rama jamratul aqabati. Manzo Allah sallallahu alaihi bai gushe bai yana talbiya har ya jefi jamratul Aqaba dinsa sallallahu alaihi wasallam. Da Fadl bin Abbas da Usama bin Zaid duk sun faɗi wannan magana.
Babu man tamatta'a bil umrati ila al hajj, babu hukuncin wanda yayi faɗin Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa man tamatta'a bil umrati ila al hajj
famastaysara min al hajj faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tum tilka asharatun kamila zalika liman lam yakun ahluhu hadir al masjid al haram. Fadin Allah tabaraka wa ta'ala faman tamatta'a bil umrati ila al hajj, wanda ya tamattu'i da umra, an gane, ma'ana ya tamattu'i da umra a cikin ibadar aikin haji. Ma'ana mutum kamar yadda aka ambata, tamattu'i shine mutum yayi wato umra a cikin watannin aikin haji. Watannin aikin haji su ne Shawwal, Zulqa'ida, Zulhijja. Zulhijja kuma daga 1 zuwa 10 gare shi, an gane. To mutum yayi umra a watan a ɗaya daga cikin watannin nan, to shine tamattu'i. Ana nema daga mutum idan ya mutum yayi umra to ya kame ya ci gaba da zamowa a cikin harama har lokacin aikin hajji, daɗe a wannan, an gane. To wannan shine tamattu'i. Kirani kuma shine mutum ya gwaman yayi sanda yayi niyyar umra a aikin hajjin yayi kuma niyyar umra, an gane, an fahimta ko, shine kirani. Ifradi kuma mutum yayi niyyar aikin hajji shi kadai guda ɗaya, an gane. Yawwa. A fa masai sara min Alhaji, to wanda ya tamattu'i aikin hajji tamattu'i, to ya yanka abin da ya sauƙaƙa gare shi na daga hadaya, daidai raƙumi ne, sa ne, rago, tinkiya kenan, koko akuya, abin an gane. Amma lan yajid fa siyamu salasa ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatu. Wanda bai sami iko ba, ma'ana yayi waɗannan yanka, ya yanka wannan hadaya, to fa siyamu salasa ayyamin, ya azumci kwana 3 fil hajji, a cikin kwanakun da yake haramar aikin hajji, an gane. Wa sab'atin idza raja'atu, sannan in ya koma gida wajen iyalansa sai shi kuma ya azumci kwana 7. In an hada me tilka asharatun kamila, in ka hada shi ne kwana 10. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Aka ce fa wannan fa sai wanda iyalan gidansa ba mazauna garin Makka ba ne ba, an gane, shine zai yi wannan.
حدثنا ابن منصور أكبرنا النضر أكبرنا شعبة حدثنا أبو جمرة قال سألت ابن عباس، ya ce na tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su,
anil mut'ati, game da tamattu'i. Fa amarani biha, ya umarce ni ya ce in je in yi tamattu'i din.
Wasu alatu anil haɗi, na tambaye shi wato game da hadaya. Faƙala, sai yake cewa wato fiha juzurun, raƙumi ne ake yankawa a cikin hadaya, aw baqaratun, ko shanuwa, aw shatun, ko akuya, aw shirkun fi damin, ko wani abin da yake ya tara a cikin jini. Ƙala, yace wa ka anna nasan kariyu, kai ka ce mutane sun kyamaci abin da ya faɗa. Fanimtu, sun kyamaci abin da ya faɗa kenan ko abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Fanimtu, yace sai na kwanta ne bacci. Fara'aitu fil manami ka anna insana yunadi, sai na gani a cikin mafarki na kamar mutum yana shela. Me yake cewa? Hajjun mabrurun wa mut'atun mutaqabbalatu. Hajjun mabrurun, ma'ana mun yi aikin haji karɓaɓɓiya, kuma mutu'an nan karɓaɓɓiya ce, ma'ana Allah ya karɓe ta. An gane? Shine tabattu'i din kenan ko. Fa ataitu ibn Abbas, yace sai nazo zan Abdullahi dan Abbas, fa haddastu, sai na zantar da shi. Fa qala, sai ce Allahu akbar, sunnatu Abil Qasim. Sai ya kabbara yace wannan sunnar manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Qala, yake cewa wa qala Adam, Adam yake cewa wa wahabtu wa Wahabu bin Jaririn, wa dan Jaririn, wa Gundaru da Gundaru, an Shu'bata, sun rawaito daga Shu'batu, umratun mutaqabbalatun wa hajjun mabrurun, umra karɓaɓɓiya da kuma aikin hajji wanda yake managarciya, aikin hajji managarta, mata nagartacciya kenan. A za mu tsaya a nan. Allah ya amfanar da mu abin da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya muna gabatar, wato ya sanya muna.